Hausa ko yana musu gani.
نعم. وفي حديث آخر.
A cikin wani hadisi kuma.
نعم، أن رجلا كان يسبه صلى الله عليه وسلم.
Wani mutum ya zama yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقال: من يكفني عدوي؟
Manzon Allah ce, wane ne zai isar mun da makiyina?
فقال خالد: أنا.
Sai Khalid ibn Walid ya ce, sai Khalid ya ce, ni zan isar maka shi ya Rasulullah.
نعم، فبعثه النبي صلى الله عليه وسلم فقتله.
Manzon Allah ya tura shi sai ya je ya kashe shi. Ana ce mutumin musu. An ce cikin ruwa ya kuma fi ƙarfi. Na Zainab, sai da tuna Zainab ɗan manzon Allah.
Na'am, sallallahu
Ba sai ita ta haihu, amma ko ɗaya ne ko biyu ne ba yaro.
Na'am.
To ita wannan sai da tuna Zainaba tana kan doki, shi wannan huwa musu ibnu Qayyim iya harbinta.
Na'am.
Sai an ce wani sanda ne a cikinta, sai ya cike ta da sanda, tana da ciki, a ciki ya fita.
Inna lillahi.
Shi wannan huwa su wanda ake cewa anna rajulan kana yasubbu sallallahu alaihi wasallam, yana zaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an gane ko? Sai manzo Allah ya ce, wa zai isar mun da sharrin mutumin nan? To shi ne aka ci shi ya ce kina da Zainabu da ciki, sai da cikin ya fita wani abu a hannunsa. Shi wannan huwa su ne ne, an gane ko? Sai halin da ce zai isar maka sharrin sai Rasulullah fa ba asa wannan biyu. Manzo Allah ya tura shi, aka tana huje kashe shi.
نعم، وكذلك أمر بقتل جماعة ممن كان يؤذيه من الكفار.
Kai, mutane da yawa ai kuma an baka guda uku ko huɗu. Manzo Allah ya sa a kashe su daga cikin kafirai. Kuma yanzu ana magaya ma ne ba musulmai ba, don kakkace don musulmi ne yana ji manzo Allah. Saboda haka in kafiri yana ji manzo Allah, aka rabanta da shi a kashe shi, ka a jira alƙali idan ba su sai ba a same shi ba.
نعم، ويسبه كالنضر بن حارث.
Yau kamar na
نعم، ويسبه.
Ban ji ba.
نعم، ويسبه.
Yau ya zama yana ji manzo, duk wanda suke zage shi irin wato na Haris.
نعم، كالنضر بن الحارث. نعم، وعقبة بن أبي معيط.
An gane ne yin da tsira shi ne wanda saboda bata da aka sauka masa da Qur'ani, wasu ya ce in kana haza wala kuma da ka fatar ana da hijaratu min as-sama ya wuce na bi azabin alim. Don bata mai bakwai ce in gaskiya ne Qur'ani na Allah ka samu shiriya. Ya ce Allah, in Qur'ani nan gaskiya ne ka hana ka. Ba haka ake bata yi, haka ake bata yi. Ai malamai sun yi magana, suka ce da shedan da Allah ya kore shi da laifin da ya samu ya roƙi Allah, to insha Allah Allah zai gafarta masa kuma zai tsira, zai koma kan hanya. Sai aka karance shi, sai ya yi addu'a, ya roƙi Allah, amma roƙon kana rabbi anzirni ila yawmi yub'asun, Allah ka jinkirta mu zuwa ran da za a yawmin kiyama. To ko ya je ranar ba abin da zai same shi.
Allahu akbar.
Sai da ila yawmi yub'asun, ranar da za a yi huri ƙaho na biyu kenan. Huri na farko a ويوم ينفخ في الصور فصعق من في السماوات والأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. Zai je kiyama duk wannan da zai yi da lafiya, saboda ranar ba za a kama kowa da laifi ba. Wa'annan kwanakin da suka rage shi ne kuma gashi an amsa addu'an shi da ya roƙi Allah cewa tun da shi ya san gaskiya cewa Allah ka shirya da ni, to da ya zauna lafiya ko a nan duniya ko a lahira. Kanka ce kai ina kaza, amma abin da ake roƙi a istihza'i. Mu abin da za mu duba a nan yana da abu ya yi karatun boko don ƙasar mu da tafiya a kan wannan. In kuma ka ga faɗa ki sai to kai ka shiga siyasa ba da kana kuma kana da kana kaga ka ce ka dora shi akan titi zai je garin da yake so kenan. Amma magana ba Imam Hassan bai da ya wa ba bi kitra ba laysa turaku yufrad. Kanka hau kan hanya ka je kana wa abin da ba layin ka ba ne, wannan ba za ka yi ba kai ba. Amma ka hau kan layi, ko me ya duba shi ko shi ko me ne ko Allah. Saboda haka shi wannan na turmul har sai yana cewa in kana hada huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Kuma ko Allah shi ma manzo Allah ya ce a kashe shi. Bayan da yawa labarin manzo Allah ya ce kashe shi, ya saurayi shi ga musulman da shi dan uwan shi ya musu biyu ne mawaƙa ne na ƙarshe a cikin Larabawa. To su da suka yi waƙin da saboda ya ce wannan shu'arar da muke fama da ita.